Manzo shugabana, salamun alaika, manzo shugabana. Na shirya marsiya gunka mai mukami, zan tuno wafatin manzo al'amini, masoyi gare ni, ni da ku ‘yan uwana, ni da ku ‘yan uwana. Salamun alaika, manzo shugabana. Ranar hajin ban kwana ga annabina, ya karanta ayan ƙarshe cikin Ƙur'ani, Abubakar yana kuka, ababu manzo, salamun alaika, manzo shugabana. Akwai wani sahabi da ake kira Bilalu, ya fito wurin bautan Sarki Jalalu, ya yi kiran sallah sai ya dawo ya zauna, sai ya dawo ya zauna. Salamun alaika, manzo shugabana. Ya daɗe a zaune masallacin Madina, yana ta jiran manzo ɗa mai Makka, in ya fito sai ai sallah cikin Madina. Salamun alaika, manzo shugabana. Ya tashi dan ya je ya dubo Rasulu, ya yi sallama gidan Rasulu na habibi. Assalamun alaika, manzo shugabana. Salamun alaika, manzo shugabana. Sai Fatima ta ce da shi, ya Bilalu, ai yau Mustafa Muhammadun Rasulu babu daman yin jam'i cikin Madina, babu daman yin jam'i cikin Madina. Salamun alaika, manzo shugabana. Nan take sai Bilalu ya fashe da kuka, yana ta kuka. Ya so a ce da ba a yi shi dan ya huta, har ma ya san da rashin lafiyar Rasulu. Salamun alaika, manzo shugabana.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القائل: الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون، أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم مهتدون. Allah, mun gode da ni'imar da kai mana na samuwa, muna kuma gode maka akan dukkanin jarrabawa da kai mana na karuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ɗan takaitacciyar gajeriyar ta'aziyya ce ga ɗaya daga cikin masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake iya ƙoƙari ya yabi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Yau gashi Allah subhanahu wataala ya yi masa rasuwa. Wannan ba kowa bane, kamar yadda kowa ya gani mun rubuta kai tsaye, ana kiransa da Malam Yahuza, shahararre ne a Izala sosai sosai. Yana taimakawa wajen yaɗa da'awoyi na wahabiyanci, abin da ya shafi manya-manyan channel na YouTube. Ya tsaya wajen aiki ka'in da na'in don ya yaɗa da'awar wahabiyya. Amma kuma duk da wannan da'awar wahabiyyar, kasancewar bayi da wani magabaci a cikin wahabiyya da ke yaban Annabi sallama, amma soyayyarsa da Annabi bata bassa ya hana ya ɓoye son da yake wa Annabi, duk da kasancewar shi yana tare da masu sukan yaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, musamman irin su Albani da irin su Ibn Uthaymin da sauran manya-manyan malaman su. Kowa ya san irin maganganu da suka yi game da Sheikh Imam Muhammad al-Busiri ad-Dallasi, Abdullahi al-Busiri ad-Dallasi, wanda suka kai ga kafirta shi da makamantansu. Amma shi kuma sonsa da Annabi ta kai ya fito ya nuna ƙaunarsa ga manzan Allah. Wannan yasa na ga wajibcin mu dukkanin masoya Annabi sallama mu nuna mai jinjina, mu kuma roƙa masa gafara a wajen Allah.
Da irin wannan yabo da ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, na yanda yake nuna ƙaunarsa da shauƙinsa da begensa da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda kullum muna faɗi, komai zai iya haɗa mu, amma in ba mu haɗa Annabi ba mun rabu gaba ɗaya. Sannan komai zai iya raba mu, in dai ba mu rabu da manzon Allah ba, to muna tare gaba ɗaya. To alal haƙiƙa, Malam Yahuza muna mai addu'a, muna yin kuma salati da tawassuli da zatin Annabi, wanda har yake iya ƙoƙari ya yabe shi. Abubuwan da ya dinga yi na kurakurai, Allah ya sani, da alamun yana son Annabi Muhammadu. Mun ga alamun, Allah ba zai kama mu da laifi ba, wa ma shahidna illa bima alimna. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sada shi da Annabi, ya duba yabon da ya wa Annabi, ya kau da laifuffukansa a gefe, ya ɗauki wannan yabo ya sada shi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Za mu sake saurara kafin mu yi nasiha ɗan takaitacciya, sai mu kuma.
Salamun alaika ya khairal bariya, salamun alaika ya khairal anami, salamun alaika, salamun alaika ya khairan nabiyyi, salamun alaika. Salamun alaika, manzo shugabana. Salamun alaika, manzo shugabana. Farko da sunan Allah za na fara. Ya Rabbana, bani hazaƙa basira na begen Rasulu, manzo shugabana. Salamun alaika, manzo shugabana. Na shirya marsiya gunka mai muƙami, zan tuno wafatin manzo al'amini, masoyi gare ni, ni da ku ‘yan uwana, ni da ku ‘yan uwana. Salamun alaika, manzo shugabana. Ranar hajin ban kwana ga annabina, ya karanta ayan ƙarshe cikin Ƙur'ani, Abubakar yana kuka, ababu manzo. Salamun alaika, manzo shugabana. Akwai wani sahabi da ake kira Bilalu, ya fito wurin bautan Sarki Jalalu, ya yi kiran sallah, sai ya dawo ya zauna, sai ya dawo ya zauna. Salamun alaika, manzo shugabana. Ya daɗe a zaune masallacin Madina, yana ta jiran manzo ɗa mai Makka, in ya fito sai ai sallah cikin Madina. Salamun alaika, manzo shugabana. Ya tashi dan ya je ya dubo Rasulu, ya yi sallama gidan Rasulu na habibi. Assalamun alaika, manzo shugabana. Salamun alaika, manzo shugabana. Sai Fatima ta ce da shi, ya Bilalu, ai yau Mustafa Muhammadun Rasulu babu daman yin jam'i cikin Madina, babu daman yin jam'i cikin Madina. Salamun alaika, manzo shugabana. Nan take sai Bilalu ya fashe da kuka, yana ta kuka. Ya so a ce da ba a yi shi dan ya huta, har ma ya san da rashin lafiyar Rasulu. Salamun alaika, manzo shugabana. Salamun alaika ya khairal bariya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Salamun alaika ya khairal anami. Salamun alaika, salamun alaika ya khairan nabiyyi. Salamun alaika, salamun alaika ya khairar rasuli. Salamun alaika.
سلام عليك يا أفضل الرسول.
Sallallahu alaihi wasallam.
سلام عليك، سلام عليك يا أفضل خلق الله.
Amin.
سلام عليك، سلام عليك يا آخر الرسول.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya duba wannan daɗaɗen gaisuwa da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya yafe masa kurakuransa. Ya kamata ya zamo izina ga dukkanin musulmin duniya baki ɗaya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin rana ma duk wanda ya masa. Kuma masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, zuciyanmu a ɗinke take, hadafinmu Annabi ne. Duk wanda ya yi mana ta Annabi za mu ji daɗi, za mu so shi, ko da da wani ɗan ƙanƙanin saɓani da ke cikin tsakaninmu. Yana da kyau a ce matasan sunna da suke da'awar wahabiyawa na sunna su yi koyi da Malam Yahuza marigayi. La'alla Allah shi ya san me yasa ya ɗauki rayuwansa na ƙanƙantan shekaru, wanda wannan koyi da shi ba ƙaramin alkhairi zai jawo ba. Kowa ya sani kwanan nan muna ganin waƙoƙi daban-daban, amma sai dai kaga waƙa wa Sayyidina Umar, kaga waƙa wa Sayyidina Abubakar, kaga waƙa wa Sayyidina Bilal, waƙa wa Sayyidina Hindu, Sayyidina Abu Sufyan, waƙa ma wane wane wane. Amma zai wuya ka gani wanda ya zage damtse ya yabi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kuma a gaban malamai za a yi ta murna, ana jin daɗi. Amma ban taɓa kallon yadda aka saka shi a lokacin da za a yi waƙa, za a hau mimbarin sunna, aka ce zo ka yabe mana Annabi Muhammadu ba. Kuma hasali yana daga cikin masu ƙarfin da suke ba da gudumawa wajen yaɗa da'awar wahabiyya. Yana da channel mai mugun ƙarfi wanda take isar da sakukkuna na wahabiyanci, wanda tafiyarta ya fi da yawa shafuffukan manyan malaman wahabiyya. Amma ana son wannan, ana jin daɗi. Amma idan an zo taron su sai da a kira mai waƙa wa sahabi, wanda sahabin nan bai samu abin da ya samu ba sai dan Annabi. Amma na Annabi ɗin nan shi kuma an mai da shi baya, saboda ana ganin abun kunya ne a ce ga basalafe da ke ban Annabi Muhammadu. Amma ya jura wannan abubuwa, ya yi ta ƙoƙari wajen yaban Annabi ɗin nan, bai ji kunya ba. Waƙa ne wanda ta yi shahara da jimawa. Wallahi ban taɓa sanin cewa shi ya yi wa Annabi wannan yaban ba. Na jima da jin wannan waƙan, amma abun mamaki kawai sai na ga gashi an saka shi da muryarsa, kuma su kansu wahabiyan suna mamaki, ɗan uwansu ya bi Annabi. To abun mamaki fa, yaban annabin nan ba wani abu ne mai wuya. Babu wani abin da ya kai yaban Annabi sauƙi, kamar yadda Shehu Radiyallahu ke faɗin cewa duk wani yabo zaka wahala, baban da yaban Annabi. Annabi in ka tashi yabonsa zaka samu alkhairi sama da biliyan, sai dai ka zaɓa ɗaya a ciki. In kana son ka samu yadda zaka kushe makiyansa ne, ta ko ta ina makusa ne. To duk wanda kuma zaka yabe shi, kai ne zaka ƙirƙiri abin da zaka tsince shi ka yabe shi. Amma banda Annabi, shi abin yaban ne yake ga sunan da yawa, ba da ka rasa wanne ne zaka ɗauka. To ashe ya kamata a yi koyi da wannan Malam Yahuza, yanda gashi dai duk da hakan wannan yaban annabin da yake yi, na san sai ya ƙara masa son Annabi, sai ya zamo yana filin, yana yawan jin Annabi a zuciyarsa. Da rana zai tuna Annabi, da daddare zai tuna Annabi, zai zamto ko da ma wani aƙida yake yi dai, annabin nan na zuciyarsa. Kuma annabin dai in ya ga mai son Annabi ko ya ga mai ban Annabi zai ji daɗi. Wanda suka irin wannan ƙoƙarin, Allah ya ji kan Albani, Albanin Zaria. Wata rana na taɓa sauraron sa yana bayanin cewa ya zo ya samu masu rera diwani, ishiriniya, alburda, ya ce amma ya ɗauki kuɗi, ya ɗauki ɗinki sabo gal, ya ɗauka ya ba su. Aka yi mamaki, ya ce eh, ai ya fiye ɗauka ya ba wa Shata, domin yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke yi. Kuma duk wanda ya bi annabin nan da kansa fa, ya ce ai Annabi ya ɗauki bargo ne ya raba musu. Sai aka shi ma shi yasa ya yi koyi da Annabi, ya ɗauki bargo, ya ɗauki sutura mai kyau ya ba wa mai yaban Annabi Muhammadu, domin abin da Annabi ya yi kenan. Kuma wallahi kar ku yi mamaki, duk laifin mutum in ya girmama Annabi, Allah zai iya kankare masa dukkanin wannan zunuban. Saka muna kira ga al'umma musulmi, haɗuwan kanmu kawai zai haɗu ne wajen mu riƙe Annabi ga baki ɗayan mu. In dukkaninmu muka riƙe Annabi, duk wani saɓani zai zama ɗan ƙanƙanin saɓani ne. Yanzu kaman wannan Malam Yahuzan, Allah ya ji kansa, ka dube shi kai da ka gansa, kaga wanda yake tafiya na wahabiyya, kaga ɗan izala ido da ido.
Amma kuma kaga fuskarsa akwai annashawa. Duba farin ciki da ke cikin fuskarsa, saboda mene? Yana kiran sunan Annabi. Shi ko sunan Annabi Muhammadu daɗi ne yake ciki. Alaihi salatullahi summa salamuhu ukarriru taslimar rasuli talazzuza. Shi Ibrahim ya ce salati ya tabbata ga Annabi da aminci ya ƙara tabbata ga Annabi. Ina maimaita salati da gaisuwa ga Annabi ne don yana sa mu ji daɗi. To yanda yake kiran sunan Annabin nan, ku duba yanda bakinsa yake cikin nishaɗi da annashawa. To haka sunan Annabi yake da daɗi. In ana cewa Muhammadun Rasulullah, Muhammadun Rasulullah, to matuƙar kana son sa za a ga fuskar ka yana sakewa, fuskar ka yana jin daɗi. Saka lallai ƴan uwa muna bakin, wato muna jin zafi, kamar yadda dama manzo Allah ya ce innal qalba la yahzan, lallai zuciya na cikin bakin ciki. Lallai na yi bakin cikin masoyin Annabi sallama da ke cikin Izala yake iya ƙoƙari ya bi Annabi Muhammad, yau babu shi. Yau ba mu san waye za mu ji muryarsa da kuma kasancewar ba wahabiyye da zai zo ya ba mana Annabi Muhammadu ba, sai da mun sani cewa malaman su da yawa ba su yadda da aibi Annabi Muhammadu ba, sun gwammaci kiɗan su Barmani Coge, kamar yadda an saka muryar wannan Bello Yabo yana cewa da fadar bege gwamma ban mali dan wiwi arne, gwamma ban mali dan wiwi arne, gwamma dukkanin su Michael Jackson, gwamma kowane ɗan iska akan fadar bege don ya yabi Annabi Muhammadu. Haka ya faɗa. Wannan Bello Yabo ne ya faɗi wannan abu. Kaga a nan adalci, Albani mun kawo zancensa, Bello Yabo mun kawo maganarsa, amma da ke ta'aziyya ne wanda ya zo mini, afwan, saboda kawai ina zaune ne kawai ne karo da wannan bidiyon, sai na ji ya cancanta in ce wani abu. Ya cancanta mu masoya Annabi mu ɗauki wannan halaccin da aka yi wa mai gidanmu Annabi Muhammadu, don wanda ya zo yake yaban mai gidanka kai ya kamata kai mai liƙi ba wani ba. Mu ɗauki wannan halaccin mu ma mu jinjina wannan abin wa mu aka yi rasuwa. In dai zai zamto a tare da shi a manyan malamansa ga matafiyansu, duk wanda ya bi Annabi Muhammadu dan wuta ne, a kai shi wuta. Amma ya jure, in ma hala ana zagin shi a ɓoye, oho, ba ruwansa, ya ce shi dai sai ya bi Annabi Muhammadu. Ku ji irin sallama da yake jera wa manzon Allah, sallama sabbi.
Salamun alaika, salamun alaika ya afdal al-anbiya'i. Salamun alaika, salamun alaika ya afdal khalqillah. Salamun alaika, alaikum salamu, rasuluna habibi, habibuna rasulu.
Allah. Allah.
Salamun alaika, manzo shugaban.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wallahi har zuciya ina son ka, saboda wanda yake son Annabi har zuciya muke son sa. Dan Allah ku ji irin sallama da gaisuwa da yake yi wa Annabi Muhammadu. Ku ji irin sallama, wallahi wallahi wasu da yawa suna ganin wasa ne. Mu fa da gaske kawai fa abin da aka nuna mana Annabi Muhammadu ne. In ka so Annabi wallahi mun so ka. Wallahi ko arne ne, arne in ya faɗi kalma mai daɗi akan manzan Allah, wallahi in an kira sunansa shi ma mun ji daɗi. Arne ya faɗi kalma mai daɗi akan Annabi, wallahi shi ma in an kira sunansa sai mun ji daɗi. Ku ji irin wannan gaisuwan da yake, wa'innan fa kalmomin da duk yake ga Annabi Muhammadu, darasi ne a ciki mai girma. Salamun alaika, shi kanshi salamun alaika ɗin, wai yana cewa Annabi ina miƙa maka gaisuwa. Annabi na jinsa kenan fa, a itikadinsa Annabi kana jina, Annabi assalamu alaika, ina gaishe ka ya Rasulallahi. Sannan ya afdala khalqillah, ya wanda duk halittan Allah ya fi kowa, wanda mun sani malaman su tare sun ce su ba su yadda Annabi ya fi kowa ba, ba su yadda ba. In ka ce Annabi ya fi kowa ma ka yi ƙarya wa Allah. Wasu suka ce su gwamma ma a ce Annabi Isa ana kokuwan mukamin, kamar Ibn Taymiyya a fahimtarsa, kamar tsakanin ma'aiki da Annabi Isa akwai ma kokuwan mukamin maqamul Mahmud. Kamar irin Albani shi kuma a irin fahimtansa shi gani yake in ka ce Annabi Muhammad ya fi kowa kamar ƙarya kai wa Allah, ka ƙirƙiri ƙarya ne ka jingina. Kamar irin su Ibn Uthaymin, su ma kowa dai irin fahimtarsa. To wannan yake nuna maka cewa ku ji irin kalmomi zaƙaƙa da yake ga manzo Allah, ya afdala khalqillah, ya khairar rasuli, salamun alayka habibi rasul, habibuna rasul, la ilaha illallah. Wallahi yan uwa, mu ɗauki darasi a cikin yaban da wannan bawan Allah ya Annabi Muhammadu. Kuma muna roƙon Wahabiyawa su yi ƙoƙari a samu magada wannan bawan Allah Malam Yahuza. Malam Yahuza abin da yake kai na alkhairi ne. Kada mu ji wani ba wahabiya ya aibata shi bayan barin shi duniya. Muna roƙon ku kak ku aibata shi. Wannan yaban da yawa Annabi Muhammadu, insha Allahu Annabi ya karɓa.
Insha Allah annabi ya karɓa. Duk wanda ya bi annabi Muhammadu, annabi kyauta ya masa. Albanin Zaria da kansa shi ma sai da ya kwatanta wannan sunnan, ya ce na ga mutum yana yaban annabi, yana rera alburda, diwani, ya ce na ɗauko sabon kaya kitikir irin bugun Zaria, ya ce sannan da na gani sai na ɗauka na bashi, na ɗauka na yafa masa a wuyarsa. Assalamu alaikum. Wallahi muna ta'aziyya ne na ɗaya daga cikin babban bayin Allah, ɗan izala ne wanda ya rasu, amma ya shirga yabanni masu daɗi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Wane ne wannan?
Wallahi wai sunan shi Malam Yahuza. Yana daga cikin wanda yana da babban shafi da yake isar da saƙuna wa wahabiyawa, kusan duk karatukan wahabiyawa.
Yahuza Bauchi.
Wallahi.
Yahuza Bauchi?
Ba Yahuza Bauchi ba ne, ban san ɗan ina ba ne, matashi ne, amma in ka ji yabannin da yau annabi Muhammadu, hankalinka zai tashi sosai. Sallama kaji.
Salamun alaika, salamun alaika, salamun alaika,
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
An gama da lafiya lau, ina ji royal ka gama.
salamun alaika.
To babu komai, babu komai. Shu'ab Fati shi ma yana mika ta'aziyya. Muna mika ta'aziyya da baki ɗayan harshen mu, duk masoya annabi Muhammadu muna mika ta'aziyya da irin wannan yanayi na cikin hali da muka shiga na tashin hankali da rashin masoyin manzo Allah sallama.
Ina miƙa.
Allah ya yafe masa kusakuransa, duk wasu kusakurai da yayi wanda ya shafi aƙida, da kusakuran da yayi wanda ya shafi ayyuka, da kusakuran da yayi. Allah ka duba farin cikinsa kawai lokacin da yake kiran sunan annabi, ka yafe masa, kankare masa wannan zunubai. Mun san rahamanka ya yalwaci dukkanin fushinka Ubangiji. Allah ya karɓi bakuncinsa, Allah kuma ya sada shi da annabi, Allah ya gadan mana da wasu irinsa wanda za su taso su gane girman annabi, ko da da yaye ne dai su yabe shi, ko da baiti ɗaya ne, mu ma mu ji daɗi. Mu da duk wanda ya ba mana annabi Muhammadu, wallahi muna jin daɗi, muna jin daɗi, wallahi muna jin daɗi. Kuma wannan zai haɗa kan al'umman musulmi baki ɗaya. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Ina ga a nan ni zan tsaya, ba zan cika mu da surutu ba. Kuma iyalan wannan bawan Allah, Allah ya sa ya ba su dangana, ƴaƴansa Allah ya sa su taso da san annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya tsare su da ƙin masu yaban annabi, ya tsare su da ƙin girmama annabi sallallahu alaihi wasallama. Su kuma wanda suke yaban sahabbai kwanan nan, kamar yadda har mun ji an yi makon sahabbai, Allah ya musu promotion su koma yin mako na ma'aiki. Ma'ana dai mako ɗin nan, ma'ana maulidin sahabbai, to za su koma yin maulidin annabi. To Allah ya kuma yi musu promotion, yaban da suke wa sahabbai su dan ƙara sama, su yi wa annabi da iyalan gidansa. Wannan abin da muke musu fata kenan su ma. Sannan kuma duk wanda suka tsaya kan irin wannan hali, Allah ya sa haske cikin kabarinsu, ya ƙara haɗa kan al'umman musulmi. Shi ko wannan ba Allah, alhinin da muke cikin rashin sa, Allah subhanahu wataala ya saka masa alkhairi. A nan nake cewa da ku wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.